Da aka muku. Amma su babu ruwan tunda bata shahe su ba, su 'yan gwamnati. Ku ta shahwa talakawa. Bashin da suke ɗaukowa, ina aka sa shi? To, tunda an ce akwai 'yan Najeriya ma da suka samu Tinubu a can China, ai an yi wani taro na China, China Afirka. To, mu 'yan Afirka ga munan dai mun koma ga munan tururu tururu, China Afirka, Germany Afirka, Korea Afirka, Rasha Afirka, Faransa Afirka, Amurka, summit summit, gashi nan kullum muna zuwa summit summit, amma har yanzu ƙasashen Afirka mun gaza gane miye matsalar mu. Menene matsalar mu? Arzikin ƙasa Allah ya ba mu. Arzikin ƙasa Allah ba mu, duk wani abu da ka sani sinadari na ci gaba Allah ya ba mu, amma mun gaza yanda za mu yi mu haɓaka tattalin arzikin ƙasashenmu, mu nisanci kanmu daga zuwa karɓar bashi na bankin duniya. Ha ha, amma har yanzu mun gaza gane wannan. To shi yasa kuka ga wannan kuɗin mai ana ƙara muku, kar ku ƙara, kar ku rage. Wannan bashi kuma daman riba ne, riba riba ne. To shine wannan matsalar da 'yan Najeriya suka samu kansu. To yanzu kamar abin da waɗanda suke ganin cewa ai gashi da suna wannan da aka aika Christopher Musa ya tahi, akwai waɗanda su suna cewa a wannan wani zagon ƙasa ne ake yi da aka tura shi wata sabuwar. Waɗannan mutane ne waɗanda su san siyasa ta Najeriya ba, ko kuma abin da ya shahi dangantaka ta Nijar da Najeriya. Wannan zuwa da Christopher Musa yi yunkuri ne shi na a kawo ƙarshen wannan lalle ta'addanci da ake. Dama sun saba aiki da Nijar da Najeriya da Kamaru da Chadi a game da Boko Haram. Kuma ai masu gidan Boko Haram su ne masu gidan su waɗannan su Bello Turjikin wannan, masu gida guda gare su. Kuma yanzu ba kun ga ba za su juye wani sabon salo su maida shi jihadi. Wannan ba jihadi ba ne kuke. Duk wanda ya mutu a cikin wannan abun, billahi allazi la ilaha illa hu, ya mutu kafiri. Duk wanda aka kashe, in Laraba ne suka kewaya daga ɓoye suka baku wannan. Ai na gaya muku wannan duka yanki na Zamfara arziki ne na zinariya da gold da waɗansu sinadarai, duk nasarin sun san da wannan. To shi yasa aka hana wannan guri ya zama lahiya. Su suke ba su Bello Turji duk waɗannan makaman da sauransu, waɗannan su suke ba su, kuma da haɗin kan waɗansu 'yan gwamnati manahukai bara gurbi na 'yan gwamnati. Shi yasa kuke gani ba a so a ka ƙarshen wannan abin, saboda su ma suna cin moriya, suna cin gajiya, kuma daga cikin kuɗin fansan da ake samu su ma ana ba su. Tare suke ka samu raba suke yi da su daga cikin waɗansu bara gurbi 'yan gwamnatin. Tunda a yanzu wani saboda tsananin son kuɗi, musamman a Najeriya, wani ko uwarsa sai ya je sai da dan a bashi kuɗi. Ba an sha yin irin wannan abubuwa ba a Najeriya, a ce wani ya kama ma'aikiyar shi ya kai ta gurin masu yankan kai ko wani a bashi kuɗi. To don haka yanzu wannan zanga-zanga da za a yi ba kowa ba zai zama na hakku malamai. Yanzu mambari ba yau ba ake hawa mambari ana addu'a, ana kaza kaza kaza. Wallahi sai kun tashi da kanku, sai kun tashi kun fuskanci su 'yan gwamnatin gadan gadan a kamun ƙarshen wannan kashe-kashe da ake muku. Cewa kowa mallaki makamai ba mahuta ba ce. Yanda na ji akwai har shawarar da shi gwamnan Katsina ya ba da cewa tunda al'amarin ya ci ya cinya, yanzu babu yanda za su, tunda sun gaza kare mutane. Wai gwamnati ta gaza kare 'yan tsirarin mutane, wai a ce ga sunan mutane ne wanda makamman ma ba su iya halba shi ba da kyau, ya aka suke addaban mutane? Wa ake ba su training a daji? Wa ake koya musu bindiga? Ba hulla ce, ina ruwan shi da bindiga? Ina san wani bindiga? Su ake koya musu? Ai ba kawai haka ba aka wayi gari suka iya buga bindigar. Wa ya je ke musu training kin? Ai sai an samu wasu daga cikin sojoji za su je su yi training kin su, ko kuma a samu daga cikin nasarin a ɓoye. Wannan bindigogi suna da helicopter da suke zauwa, akwai guraren da za su iya zauwa, sun san magamarsu da za su yi. Ai suna da duka, suna da wannan, suna da waya, suna waya da juna, ko da su da 'yan gwamnatin waɗanda suke haɗa kai da su da turawan, ko da su da waɗancan kin. Wannan gurare na Zamfara arziki ne, akwai so ake a kori yankin gaba ɗaya. Shi yasa ake so a haddasa faɗa da Hausawa da Hulani don duka a watse a bar wannan yanki. In so su waɗancan Turawa da Laraba su zo su kwashe zinariyar su tayi a kaita ƙasashen da za a kaita. Yawancin duk zinariyar Afirka da ake sacewa ina take zuwa? Dubai. Dubai ake kai duk wannan zinariyoyi da za a sace a Zamfara ko a cikin Sahel, Dubai ake kai su. Gaya muku nake wannan. To don haka 'yan Najeriya, wallahi sai kun tashi. Zamfara da Sokoto da Katsina duk so ne ake a watsa ku, saboda akwai masu so su yi amfani da ƙasashen ku. Fulani da Hausawa, ku shiga cikin taitayin ku. Yau ku in an wargatsa Najeriya ba inda za ku shiga. Kai a Najeriya aka aihe ka, a nan ka girma, iyayenka da kakanninka a nan ka girma. In kai Bahullace ne, in kai Bahaushe ne, Hausa Hulani aka ce ana so yankunka a tarwatsa, a tarwatsa muku Najeriya.
Ibo babu ruwansu da ku. To su ma Yaraba can su ma ta kansu suke. Ina za ku tahi? Duka matsalar za ku kwatse ne da ku da 'yan uwanku na Nijar, kuma gaba ɗayanku ne ake so a ƙare da ku. Don haka 'yan Najeriya, ku holka daga barci. To ni duk da wannan waɗanda suke suka shi Tinubun, kun ga a kullum ina fatattaka Tinubu, amma a game da yanzu yin yunkurin cewa zai daƙile ta'addanci, na yarda da magana shi dai, tunda har ya tura General Christopher Musa tahi Nijar. Ai kun ga sakamako abin da ya biyo. Yanzu da yawa suna cewa a ana yunkurin a mishi amma Tinubu juyin mulki. Saboda mi? Saboda yanzu Tinubu iya so juya ma Turawa baya ne, saboda akwai matsala tsakanin yanzu Nigeria, gwamnatin Nigeria da su da Faranshin. Na gaya muku akwai jirage na Nigeria guda uku, presidential jet, jirage guda uku na presidency na Nigeria da aka amshe, suna hannun kotun Faranshi. Presidential jet na Najeriya guda uku a waɗannan suka riƙe, saboda wani kamfani ne na China aka yi yarjejeniya da su. Ina gani ko Najeriya bata cika yarjejeniyar ba, shikenan jiragen wannan a horon shi, kotun horon shi yanzu ta riƙe waɗannan jirage na Najeriya. Shi yasa ai kwanan can ake cewa a an saya ma shugaban ƙasa sabon jirgi da sauransu. Waɗannan su ne maganganun. Jirage guda uku horon shi, saboda mi? Saboda Tinubu sun nemi ya je yaƙi Nijar, bai je ba, ya kewaye su. Har Amurka su ma sun yi yunkuri, sun gani da duk hanyar da suka bi na su karin runduna, 'yan Najeriya sun kiya. To sai suka ce to bar kai kuma Tinubu ma ya maganin ka, ma san ta ga hanyar da muka fito maka, tunda babu hanyar da basu bi ba. 'Yan Najeriya suka tashi, dattijawa suka tashi, malamai suka tashi, sarakai suka tashi, aka je aka ce ma Tinubu ahir, Nijar 'yan uwanmu ne, ba yanda za a yi ka saki ka je saboda Turawa ka je ka yaƙi 'yan uwanmu. In ka yaƙi 'yan uwanmu ma za mu yaƙe ka. Da haka Tinubu ya ga wannan hanyar bata bullewa, ya yi ta musu kwana-kwana. To shine yanzu suke so su ga bayan shi. To don haka a yanzu shi Tinubu, waɗanda ba su gane abin da yake faruwa ba, Tinubu a yanzu hakan ganin ce muku jirage guda uku suna kotu, a hannun kotu na horon shi. Presidential jet na Najeriya guda uku suna nan hannun horon shi, wanda wani kamfani ne na China ina ga kirkira su ko aka yi yarjejeniya da su, wani abu dai horon shi ta fara. Wannan duka sharri ne dai duka aka yi, saboda Tinubu ya ƙi bin abin da Macron ya ce, kuma da abin da Antony Blinken bayan sun bashi kuɗi. A lokacin nan ba kuɗi ba, suka je suka ɗauko hal 100 million wannan gashi da suna dollar suka kawo, suka ce a kuɗin da Abacha ne sata waye waye. A lokacin ana so kai ma Nijar hari. Da suka ga haka bata sabu ba, yanzu ake so a mishi wani sharri na amshe abin ne kadarorin Najeriya da sauransu. Haka ne Turawa suke, ba su da amana. To wannan shine. To kenan a yanzu 'yan Najeriya wallahi sai an yi taka tsantsan. Akwai maganganu na hatsari da bai kamata ba a riƙa yi. Kuma shi da kanshi yanzu iya ƙoƙari shi Tinubun ya ka ƙarshen abin. Ba wanda ya kai ni fatattakar Tinubu. Duk wanda nace suke so tun lokacin da aka yi kudeta na Niger, lokacin da aka yi kudeta na Niger, ku je Kibla FM ku gani. To amma ai mu muna so mutane su shiri ne, ba muna so su ɓace bane. Kuma in ka ga mutum yayi ya kwatanta yin alheri, ka taya shi addu'a kuma ka ce Allah taimaka. Amma yanzu ya yunkurin aka ƙarshen wannan ta'addancin. Kuma ai yanzu tunda kuka gani Christopher Musa ta Niger, yanzu ai akwai kuma hallo su 'yan Niger da za su zo nan Abuja, za a zamana a gani yanzu a lokacin za a yi takalin. Niger suna da drones, suna da makamman yaƙi na kirki. In har 'yan Najeriya suna gani a da wasa ake, a lokacin da aka yi haɗakan nan za ku gani. In an samu waɗannan ƙanƙanƙanin bandit bandit kin wannan, in 'yan Niger kin suka zo da 'yan Najeriya suka haɗa kai da intelligences da komai da gare su, su zo Niger suna da drones, Najeriya suna da drones, a zo da drones mana, a zo da helicopter, ina za su ɓace ma mutane? An san inda suke. A wuni guda za a fatattake su wannan. To wannan shine za ku tashi ku yi zanga-zanga, dole sai an ka ƙarshen wannan abun. Wallahi za su ka ƙarshen shi. Har malaman ba a mumbari ba za ku tsaya kuna a kaza kaza kaza. Ku huto duka da malaman da kwanku da kwalkwata da malamai da Kirista da maguzawa da kowa, tunda abin duk ku ya shafa. Yanzu ku bar wani zancen wani aƙida, wani wane ne wane ne, da haka za ku je duk sai kun wargatsa ƙasar ku. Ku tashi gaba ɗaya da Kirista da musulmi da maguzawa da wanda ba duk da wanda yake da wanda ya san Allah da wanda bai san, ku tashi. Ku dai ba ƙasa ba kuke ciki. Addini kowa je ina shi. Kullum haka nake gaya muku, lakum dinukum waliya dini, la ikraha fi dini. Wani matsala na aqida na wani wane ne, dan Shi'a ne, dan biɗa ne, dan wane ne, wallahi ku shafa ma kanku lahiya, ƙasar ku za ta wargatsi. Ku tashi da kanku. Zanga-zanga ta zama wajibi a gare ku 'yan Najeriya, da malamai da mamu da 'yan da Krista da duk kowa da kowa, wallahi ku tashi.
In ba ku tashi ba, to ƙasar ku za ta wargatse. Ku tashi ku je ku tsaya, ku ce maza maza wannan matsala ta ta'addanci sai an kamu man fetur tallafi a maido shi. Wallahi za a maido shi. Amma ku je ku zamana can, wa'ansu malamai a ba su kuɗi suna awaye a aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, babu zanga zanga, babu. Amma yanzu na ji sun shiru. Yanzu wanda suke cewa babu zanga zanga, ina suke malaman da suke cewa babu zanga zanga? Ana cutar ku, in ku tashi ba za ku yi? Waye zai zo sake muku al'amarin ku? Allah ce ku tashi, sai kun tashi ku yi gwagwarmaya. Ha, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya sake ma wa'insu mutane condition kinsu he su sun tashi. Kuna nan zamanin haka Allah zai sake mun condition ku? Wallahi sai kun tashi kun yi revolution wa. In ba ku tashi ba, za a kashe ku, za a watsa, za a wargatsa arewacin Najeriya, a gama Hulani da Hausawa faɗa. Kuma hallo ku kuna nan saman mumbari, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, shikenan ba abin da zai saki. Shekara nawa ake wannan abin? Tun sa Albani da ransu fa, tun su Ja'far da ransa ake wannan abin. Ja'far a bisa kan zancen za a huto a yi zanga-zangal wannan aka kashe Ja'far. Albani haka aka kashe shi. Su wane ne? Mutanen duka suna nan a cikin Najeriya. Ku tashi da kanku. Ba haka ba suke so ku je ku zama a can, wayansu malama a kira su a kai su Abuja a ba su in kuɗi, shikenan a ce to ku je ku ce ku ba da wata fatawa. Wallahi wallahi mu ji tsoron Allah. To zan dakata a game da wannan matsala ta Najeriya, amma zancen cewa wannan ta'addanci ba wani abu ba ne wanda kawai ku duk 'yan Najeriya sun sani, bai kai sai na fashin baki ba. Duk na ji maganganun malaman Najeriya, kowa ya san da hannun gwamnati a ciki. To miye muku saura? Sai za ku yi yau kuke ta wannan abin ne a bisa kan mumbari an sake, sai kun huta kun yi zanga-zanga fa. Har malaman wa ya ce maka zanga-zanga? Duk waɗanda ake zalunta a cikin ku diba Qur'ani mana. Huto na huto ne ake yi da gaskiya da ƙarya. Ba a mumbari ba za a zamana a yi ta kabara kabara, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ba abin da zai saki, ba abin da zai saki. Ko alƙunutu kuke, sai kun tashi kun bi. Nijar ba alƙunutu ba muka yi ta yi, amma ba sai da muka tahi eskadiri ba, muka je muka yi kusan watanni muna zamne, sai da muka kore su. Kuma a lokacin duka da ake wani abu dole sai an tashi an huto, da malamai da wanda ba malamai ba. To zan dakata daga nan abin da ya shahi Najeriya, saboda in na wannan zan yi awa guda, ba da lokaci. Maganganun suna da dama na Najeriya. To yanzu abin da ya shahi wannan siyasa ta IAS, yanzu mun ga al'amura da suke ta faruwa kwanakin wannan. Akwai runduna ta Amurka, wannan ina kan gashi da suna wata tawaga ta Amurka wanda a ƙarƙashin jagoranci na ita jakadiya ta Amurka wadda take Nijar, wadda a jiya ina gani sun zo sun zamana, sun samu su samu mahuta da su da gwamnati na Nijar, wanda kamar sulhu ne kwa sun zo, kamar dai sun zo sun gane, sun yi nadama abin da suka yi ba su kyauta ba. Kuma gwamnatin Nijar ta gindaya musu ga aƙidodinmu, ga yanda muke, in kuna so ku bi mu mu tahi. Da fari ma abin da ya kawo matsala, ai kun ga ba mu taba ku ba. Da kuka zo kuka fara ce mu a za a ka demokradiyya, yaushe za a ba ku timetable na waye kaza kaza kaza, muka ce to shikenan, ku tattara rundunar sojojin ku ku tayi. Dama ai rundunar sojojin Amurka ba su zo a bisa kan ka'ida ba, wanda ina cikin na ɗaya da na fara hutowa na yaƙi wannan abin, na cewa maza maza su ɗauki mataki, wannan runduna ta soji maza maza su fice. Ina cikin na ɗaya da na farkar da 'yan uwana na Nijar da su gwamnati, na ce to lalle gaskiya gara ɗauki matakai a game da waɗannan rundunoni na sojoji. Tun kafin 'yan CNSP su zo ni nake yakal wannan abin, wannan a bisa kan wannan nake. To kuma Allah saka musu da alkhairi, sun yi abin da ya kamata. Duk wata runduna ta soja yanzu wadda take Nijar, ban ce ba akwai, kuma akwai bisu huciya soji guda shida, guda bakwai na so ko ni Italiya ko ni su ma duk za a kore su. Germany ma an kore ta, Almanya an kore su kwanakin wannan, duk an kore su, manya manyan duk an kore su. To da haka yanzu ne muke cin gashin kanmu a Nijar. Kuma wannan tahiya alhamdulillahi, duk ga ababe da muke gani a shekara guda da aka yi, mutanen nan suna ƙoƙari bakin gwalgwadon su, kuma aka ba su shawara suna ɗauka. To wannan shine abin da ake so. Shine abin da ake so. To don haka ni babu wani fargaba tattare da ni a game da wannan cewa waɗannan delegation American kin sun zo sun sasanta, sun samu sun zama dan a sasanta da su da gwamnatin Nijar. Ai dama ai babu, ba a yanke ba alaka ta diplomasiya tsakanin Nijar da Amurka. Ai ofashi na jakadanci iya nan, jakadiyar Amurka tana nan. A lokacin da ake cikin matsala ma, a lokacin da ake cikin kudeta ma, aka turo jakadiya sabuwa ta zo nan. A to kenan akwai ina ka wannan akwai diplomasiya tsakanin Amurka da Nijar. Tunda akwai diplomasiya, kenan dole za a zo a tantamna. Kuma diplomasiya kowanne iya kare Interest kin shi ne. Niger muna da interest, Amurka su ma suna da interest kin su. Tunda yanzu sun ga za a yi banda su, kenan gara su dawo su ba abin da muke so. In suka ba abin da muke so, babu la ba'asa, babu wani matsala. Eh, ba wani matsala, sai a ci gaba da tahiya, babu wani matsala. Eh, don haka mutane su kwantar da hankalinsu. Na ga wa'ansu sun fito suna ta samun damuwa. Eh, kuma suna da gaskiya wa'ansu su samu damuwa saboda an san makircin Amurka. Amurka tana da makirci, amma har a yanzu a cikin maganganu da ake mu a nan muke bibiya a wannan dai ni wannan ban gaba wani abin damuwa. In akwai abin damuwa za mu fito mu gaya musu, tunda mu daman kare hakkin wannan ƙasashen namu ne muke. Kuma wannan ya wajabta a saman wuyan duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi, in ya ga za a cuci ƙasar shi ya huto ya magana. Kuma ni an san ba baya ba ne, in dai a bisa kan wannan ne, to ni na fa kan wani yayi magana, ni na yi magana. Dan haka 'yan Nijar, ku kwanta su da hankalinku, ba wani abu. Kuma a nan lokacin da Amurka aka kori rundunar su, ni a nan na tsaya na wajen awa 4, duk wani session da ake yi na Senate ko na House of Representative nan ga America sai na kalla in ga ina ne za a cuce mu, ina ne ba za a cuce mu ba. Don haka a nan sun ce yanzu lalle su da kansu sun san sun yi kuskure. Ko a nan Senate suka ce ai wannan abin da suka je suka yi bai dace ba, ga hanyar da ya kamata yanzu. Saboda mi? Saboda ga China ga Rasha, su wannan shine matsalar su Amurka. Kenan za a yi ban da su, kenan gara yanzu maza maza su ma su zo su samu abin da za su yi. In dai ganyen ganyen ne za a yi ko da mu da su, babu damuwa, wannan za mu iya tahiya, babu wani damuwa. Amma in mun ga akwai wani abu na manakisa, to za mu fito mu yi bayani. Amma a yanzu babu wani abun barazana a game da wannan gashi da suna zama da aka yi na shekaran jiya ko jiya ne da wannan délégation américaine kin don ka na gashi da suna na Congrès américain da suka tayi can don ka tare da ambassadrice kin da suka zo nan suka zamana tare da wannan minista na cikin gida na Niger. Babu wani barazana a ciki. Eh, abin da zan iya gaya muku kenan, ba wani barazana. Eh, babu wani barazana. Kuma dama ai ba a yanke ba alaka ta diplomasiya tsakanin Niger da Amurka. Rundunar soji ne, accord militaire ne aka ce an yanke, babu shi. Dama ai ba a yi shi ba bisa kan une voie légale. Eh mana, ko nan ga États-Unis, ça n'a pas été fondé donc sur une voie légale, raison pour laquelle on a dit donc on n'est pas d'accord. Kenan ils n'ont qu'à partir, voilà. Kenan kuma ai kun gani ai yanda aka iya, yanda soja ma suka iya diplomasiya. Ko shi wanda ina ga chef d'état major ina gani na armée de terre ne, shine Mamman Sani Kiyau. Shi ai daman daga ka gan shi daman to za a kori wani ne. Shi daga ya zo to wani ne za a raka. To ai a lokacin da za a raka su, ai sun zo sun yi magana ko yace ai wannan kin ma ba wani abu ba ne, ça veut pas dire que dan kun tahi babu wani alaka. Kuma wannan shine diplomasiya, saboda makircin Amurka. Na ji daɗi yanda yan CNSP suka tahi da su. Kuma kun ga American da aka ce su huta, ba su yi kwaramniya ba, ba su yi ba komai, suka tahi saboda sun san basu da gaskiya. Kuma ai an gaya musu gaskiya. Shi ministan cikin gida Tumba ya ce musu ga abin da ya sa ba mu ji daɗi ba lokacin da Faransa ta ce za ta kama hari, dan mi ba ku yi wani yunkuri ba, ku yi wani abu? Muna kallon ku, muna gani ko aminan mu ne. Yanzu inda Isra'ila ce, ai da sun je sun kama mata. Kenan mu ba abakan ku ba ne. Amma yanzu tunda sun zo, harkar diplomasiya ganyen ganyen ce. In muka ga za su cuce mu, sai mu ce to shikenan, wannan ba za a yi ba. Wannan shine abin da nake so ku gane. Kuma mu muna bibiyar abin, ni na hi ku bibiyar wannan abubuwa. Muna bibiya a nan Amurkan abin da yake faruwa, ba wai abin da suke zuwa su yi Nijar ba. In akwai wani makirci daga nan mu za mu haɗi muku. Don haka ku kwanta su da hankalinku. To sai yanzu kuma matsala da take ta tasowa ana ta a game da magana ta gata da suna alakan Nijar da Algeria. Mutane diya suna ta sukan abubuwan, mutane suna gani bai dace ba, mutane suna ku gane wani abu a bisa kan abin da ya shahi diplomasi. Ba haka ba ake kawai a ce jirb kaɗan. Su yanzu wannan AES da suka yi, an yi confédération na État de wannan de l'AES ko. To wannan confédération da suka yi, ai kowane État iya cin gashin kanshi ne. Wani État ba zai ce ma ba wani État a bai kamata ba ka je ka yi alaka da wani État ko kaza kaza. No, no, ba haka ba ne. Wannan sun yi accord de défense suka yi tsakanin su, su État de l'AES nan. Kuma Niger a duk abin da yake hada diplomasiya.